Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran gida Najeriya daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Da kuma labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnan Kano ya biya wa 'yar Ado Bayero kuɗin haya ana dab da korarsu daga gidan. Ita kuwa gwamnatin jihar Sokoto ta magantu a kan kalaman mataimakin shugaban ƙasa na gargaɗin yunƙurin tsige sarkin musulmi. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da bada tallafi ga al'ummar karkara da ke shiyoyin Najeriya. Shi kuwa gwamnan jihar Bauchi ya shiga sahun waɗanda shugaba Tinubu zai bawa lambar yabo. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran duniyar daga nan tashar Tagasau TV, da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya wa guda cikin 'ya'yan marigayi sarkin Kano wato Zainab Jummai Ado Bayero da ɗan uwanta da mahaifiyarta kuɗin haya a wani gida da suke zaune a jihar Legas. Kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa a yammacin yau Talata, inda ya ce da safiyar yau ya isa jihar Legas domin ganawa da babban manajan gidan da iyalan Ado Bayero suke zaune tun farkon wannan shekara, Mr. Sunil Kumar, wanda har ya sha alwashin korarsu daga gidan da ƙarfe 3 na yammacin yau Talatar. Kuma dai gwamnan ya nuna halin tausayin ne bayan Zainab Bayero ta nemi tallafin a kafafen sada zumunta, inda ta ce ita da ɗan uwanta da mahaifiyarta suna cikin wani hali tun bayan rasuwar marigayi Ado Bayero a sakamakon hana su gadon su da aka yi. Da suke karɓar wakilin gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa a Legas, Zainab da mahaifiyarta sun yi matuƙar jin daɗi da karamcin da gwamnan Kano ya nuna musu na ceto su daga wulaƙanci. A cewar Zainab, kun zo a lokacin da ya dace, an kusa fitar da mu da ƙarfi daga wannan gida saboda rashin biyan kuɗin hayar da muka yi. Sun ce za su kore mu idan ba mu biya su kuɗin su ba nan da ƙarfe 3 na rana, kuma kun zo saura minti 15 domin har sun tara matasa domin fitar da mu daga gidan. Alhamdulillahi da zuwanku, in ji Zainab Jummai Ado Bayero. Gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin gwamna Ahmad Aliyu ta yi kira ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ya riƙa gudanar da bincike kafin ya yi magana akan duk wani labari da ya gani a kafafen sada zumunta. Gwamnatin ta sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da aka wallafa a shafin ofishin sakataren yaɗa labaran gwamnan na jihar Sokoto a Facebook a daren jiya, mai ɗauke da sa hannun sakataren Abubakar Bawa, inda sanarwar ta ce ba a taɓa yunƙurin tsige sarkin musulmi ba kuma ba a taɓa yi masa barazanar hakan ba. A cewar sanarwar, mun yi zaton mataimakin shugaban ƙasa zai tuntuɓi gwamnan jihar Sokoto kafin ya fito fili ya yi magana akan batun tsige sarkin musulmin, domin kuwa ba mu taɓa tauye masa wani ‘yanci ko haƙƙinsa ba, duba da yadda yake cin moriyar duk wani ikon da yake da shi. A don haka ne sanarwar gwamnatin jihar ta Sokoto da ba wa 'yan Najeriya tabbacin kare mutuncin majalisar sarkin musulmin ta kowane ɓangare kuma a kowane lokaci. A jiya ne mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya gargaɗi gwamnan jihar Sokoto kan yunƙurin da yake na tsige sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, bayan da ƙungiyar kare haƙƙoƙin musulmi ta MURIC ta zargi gwamnan jihar da yunƙurin tsige shi. To sai dai kuma akan batun yunƙurin tsige sarkin musulmin, an gabatar da ƙudurin yin gyara ga dokar masarautun sarkin musulmi. An gabatar da ƙudurin ne a ga majalisar dokokin jihar a yau Talata. Ƙudurin da ya janyo cece-kuce, kasancewar ana ganin idan aka amince da dokar za ta rage ƙarfin iko na mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Bayan gabatar da ƙudurin a zauren majalisar, nan take aka yi masa karatu na farko da na biyu, sannan aka miƙa shi ga kwamitin da ke lura da ƙananan hukumomi da masarautu. An baiwa kwamitin kwana 10 domin tattaunawa tare da gabatar da rahoto ga zauren majalisar. Idan aka amince da dokar, za ta soke gyaran da aka yi na shekarar 2008 wadda ta baiwa sarkin musulmi damar naɗa hakimai da iyayen ƙasa kai tsaye. Hakan na nufin sarkin musulmi ba zai iya naɗa irin waɗannan mukamai ba har sai ya samu sahalewar gwamnan jihar, kamar yadda ake gabanin shekara ta 2008. A kwanakin baya ne gwamnan jihar Ahmad Ali ya sauke wasu daga cikin hakimai masu riƙe da masarautun gargajiya a jihar ta Sokoto. Shi kuwa shugaban rundunar adalci ta Najeriya Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu ya ce zalla iya aiki ne ya sa mashawarcin shugaban ƙasa a fannin tsaro Nuhu Ribadu ke bin Tinubu duk inda zai je. Abdulkarimu Ɗayyabu ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da GTR Hausa, inda ya ce matakin na Ribadu ba komai bane illa salon iya gudanar da aiki.
Kuma dai bayanin nasa ya zo ne a matsayin martani ga masu sukar mashawarcin shugaban ƙasar a fannin tsaro Nuhu Ribadu, da suke cewar ya bar aikin ofis ɗinsa ya koma ɗan rakiyar shugaban ƙasa. A ƙoƙarin da take yi na samarwa al'ummar karkara ingantacciyar rayuwa, gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da bada tallafi ga al'ummar karkara da ke shiyoyin Najeriya shida. Ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin jin ƙai da walwala ƙarƙashin jagorancin Dele Bulus Yakubu ke ɗaukar nauyin shirin, wanda aka fara da babban birnin tarayya Abuja a yau Talata. Kuma dai ga cikakken wannan rahoto. Da take ƙarin haske, Dele Bulus Yakubu ta ce tallafin da ofishin nata zai bayar ya ƙunshi tallafin karatu ga ƙananan yara, raba abinci ga masu ƙaramin ƙarfi da ma tallafin kiwon lafiya.
Dalilin na zuwa ƙauyuka kuwa, administration na Tinubu ya ce kada a bar kowa a baya, da kasassu da waye-waye duk ɗaya ne a gaban shi. Saboda haka kuma shi shugaban kasa ba zai iya zuwa karkara da kanshi ba. Shi yasa na flag off wannan program a nan. Daga nan yanzu za mu tafi six geopolitical zone na country ɗina kamin mu fara zuwa kowane state. Saboda su ba su da bakin magana kuma ba su da ƙarfin da za su zo sama. Shi yasa na ce zan je har karkara in tuntuɓo su gidaje gidaje, sako sako, lungu lungu, in ba su alkawalin da shugaban kasa ya ce.
A nasa ɓangaren, ministan ƙasa a ma'aikatar noma ta Najeriya, Sanata Aliyu Sabi Abdullahi, ya ce wannan shiri ya nuna yadda gwamnatin Bola Ahmad Tinubu take ƙoƙarin zaƙulo mutanen da suke buƙatar tallafi a ƙasar domin a tallafi rayuwarsu ta yadda za ta inganta.
Wannan ya nuna kenan gwamnati ta san da inda mutane suke wanda ke da buƙata, kuma gwamnati na iya ƙoƙarinta da irin wa'annan shiri don su isa wurin su don a basu wannan tallafi. Kuma wannan shine abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake da ikirarin yi, kuma ana cikin yi ko ta wani sashe ƙasar insha Allah.
A nasa ɓangaren, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar birni da kewaye wato AMAC da ke Abuja, Honorable Abubakar Umar Usman, ya gode wa waɗanda suka samar da shirin, har ma ya ce zai taka rawa wajen kawo canji ga rayuwar al'ummar karkara da ke faɗin Najeriya.
Za kuma a yi wannan abin wanda zai ci gaba da yi, ba wai an yi shi lokaci guda bane an gama shi. Insha Allah ta'ala abu ne da zai zama continuous abu. A matsayina na Vice Chairman Abuja Municipal Area Council, ni na san irin effort da muke putting in place, muke aiki tare da su a national level, muke ƙoƙarin yadda za mu yi duk yadda za a yi aiki tare. Saboda me? Saboda abin da ya fi cancanta yanzu ba ma ka nemi aiki ka samu kawai aikin gwamnati bane matsala, a'a, amma koya maka sana'a wadda za ka yi da hannunka, wadda za ka ci abinci yau da ita, gobe, jibi, gata, dan ya fi ma a ce an ɗauke ka aiki ana biyan ka albashi a duk wata.
A ƙarshe, shugabar gidauniyar inganta rayuwar 'yan Najeriya tun daga matakin karkara, Ambasada Dr. Fatima Muhammad Gwani, wadda kuma suna cikin waɗanda aka haɗa hannu da su wajen aiwatar da shirin, ta ce suna fatan shirin ya kawo kyakkyawan canji ga al'ummar karkara da ke faɗin ƙasar. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labarai da rahotannin na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV ta cikin labaran ƙasa Najeriya wanda kuke kalla ta manhajar YouTube. Da kuma kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Gwamnan jihar Bauchi Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya shiga sahun mutanen da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu zai bawa lambar yabo a ranar 6 ga watan Yuli mai kamawa. Takardar da ofishin sakataren gwamnatin tarayya ya aikewa gwamnan ce ta tabbatar da hakan, wadda ta samu sanya hannun babban sakataren ayyukan ofishin Nnamdi Morris Mbere, inda ta ce an zaɓe shi ne a matsayin gwamnan da ya fi ƙawata jiharsa. Zariya ba shi lambar yabon ne a yayin taron ba da lambar yabo ga wasu muhimman mutane da gwamnatin tarayya ta shirya a ƙaramin ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A don haka aka buƙaci ya aika da takaitaccen tarihinsa ga kwamitin shirya taron. Zaben gwamnan Bauchi ya nuna yadda shugaba Tinubu ya amince da irin managartan ayyukan da ya samar a birnin da karkarar jihar waɗanda suka amfani rayuwar al'umma kai tsaye. A ƙarshe, sanarwar da mashawarcin gwamnan a fannin kafafen sada zumunta Alhaji Nuru Abdullahi Baban Zara ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ce wannan nasara da gwamnan ya samu za ta ƙara masa ƙwarin gwiwar ci gaba da inganta rayuwar al'ummar jihar Bauchi da ma jihar gaba ɗaya. Shi kuwa wani jami'in kwastam ya mutu yayin amsa tambayoyin majalisar wakilai a yau Talata. Wata sanarwa da shugaban kwamitin harkokin yaɗa labarai na majalisar Akin Rotimi ya fitar a yau Talatar ta ce jami'in ya gama da yanayi na rashin lafiya nan take a yayin da yake amsa tambayoyi da misalin ƙarfe 1 na rana. Ya ce mun kaɗu matuƙa da mutuwar jami'in na kwastam wanda ya halarci zauren majalisar. Ya ce jami'an lafiya a asibitin majalisar wakilan sun yi ƙoƙari wajen baiwa jami'an kulawa, amma rai ya yi halinsa. Sai dai majalisar bata bayyana asalin jami'in ba domin martabar iyalansa.
'Yan bindiga sun kashe mataimakin shugaban Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto. Wasu 'yan bindiga sun kashe Farfesa Yusuf Sa'idu, mataimakin shugaban sashen bincike da ƙirƙire-ƙirƙire da ci gaba na Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto. Jami'ar ta sanar da rasuwar ne a wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin, da ta bayyana cewa wasu 'yan bindiga ne suka kai masa hari tare da kashe shi a lokacin da yake kan hanyarsa daga Sokoto zuwa Kaduna. Sanarwar ta ƙara da cewa Yusuf Sa'idu mutum ne mai gaskiya da addini da sadaukarwa da kuma jarumtaka. Jami'ar ta bayyana rasuwar tasa matsayin wani rashi mai raɗaɗi da jami'ar da kuma ɗaukacin al'ummar jami'ar, inda suka yi addu'ar Allah ji kansa da rahama. Labaran kenan, sai dai kafin yi sallama ga cikin muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ji cewa gwamnan Kano ya biya wa 'yar Ado Bayero kuɗin haya ana dab da korarsu daga gidan. Ita kuwa gwamnatin jihar Sokoto ta magantu a kan kalaman mataimakin shugaban ƙasa na gargaɗin yunƙurin tsige sarkin musulmi. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da bada tallafi ga al'ummar karkara da ke shiyoyin Najeriya. Shi kuwa gwamnan jihar Bauchi ya shiga sahun waɗanda shugaba Tinubu zai bawa lambar yabo. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.